Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
A bidiyo na farko na wannan shirin, mun yi bayanai akan matsalar fifita kudaden kasashen waje fiye da naira, da yadda naira take rage daraja ta dalilin wasu halaye na 'yan Najeriya da kuma wasu yanayi. Mun yi bayani akan yadda farashin komi yake ta haihawa, wanda a ƙarshe na ce ku ba da naku jawaban da shawarwari ta yadda za a warware waɗannan matsalolin. Kun birge ni sosai da irin comment da shawarwarin da kuka bada. Gaskiya akwai 'yan Najeriya masu basira, masu shawarwari masu amfani, amma sai ka dinga mamaki, ko wai me yasa duk waɗannan shawarwarin ba a aiwatar da su? Ko su shugabannin ba su san waɗannan dabarun ba ne? Ga 'yan Najeriya masu basira da dabaru, amma ba su da damar aiwatar da su. To wai me yasa waɗanda suke kan mulkin ba za su iya amfani da waɗannan shawarwarin ba? Kamar yadda ne alkawari, ni ma ga nawa shawarwarin yadda za a warware waɗannan matsalolin. Bari mu fara da masu kula da tattalin arzikin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Bari mu fara da Babban Bankin Najeriya. Shugaban Bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, lokacin da ya hau matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya, dala tana naira 170, amma gaban idansa naira ta lalace da kaso 175 bisa 100, tunda yanzu har naira 500 ko ma fiye da haka ana sayar da dala. A kwanakin nan na ji yana ɗora laifin akan wani dillalin dala, alhali kuwa shi gwamnan babban bankin shine ya ba da damar duk koma me ke faruwa. A takaice dai, gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, ya gaza, ya kamata a sauke shi da gaggawa. Dama shi ba cikakken masanin tattalin arziki ba ne ba, shi harkar kasuwanci ya karanta, ba tattalin arziki ba. Ya kamata a kawo wanda ya san tattalin arziki, wanda ya san yadda za a daidaita farashin kayayyakin masarufi da kuma ɗaukan matakan tsare kuɗin gida Najeriya, wato naira. Shugaban da yake kula da zauren tattalin arzikin Najeriya ma, shi kanshi shi ba masanin tattalin arzikin ƙasa ba ne ba, shi kanshi lauya ne. So kaga da Babban Bankin Najeriya da shugaban zauren tattalin arzikin Najeriya, dukansu ba su da masaniyar tattalin arziki, saboda ɗaya ya karanta kasuwanci ne, ɗaya kuma lauya ne. So ya za a yi su san irin dabarun da za a aiwatar da tattalin arziki? Duk da cewa za su iya tuntuɓar masana tattalin arziki, amma ya kamata a ce wanda su dinga jagorantar irin wannan manya-manyan zaurika da wurare, ya kamata a ce masana tattalin arziki ne wanda suka kware. Ya kamata a ce akwai kasuwa, ko na ce wata kafa guda ɗaya, wanda ta nan ce kawai ake sai da dala, wanda gwamnati ce kawai za ta ƙayyade farashin dala. Saboda idan har akwai kasuwanni kala-kala, to fa mutane za su dinga saya a kasuwar araha, kuma suna saidawa a kasuwar tsada domin su ci riba, wanda wannan shi ke kawo durƙushewan naira. Ya kamata a ce bankuna ne kawai za su samar da daloli ga kwastomomin da suke da wata bukata a ƙasashen waje, wanda kuma za a iya tabbatar da irin wannan bukatan kansu. Kuma a ce bankuna ne kawai za su biya wa'annan kuɗaɗen ga ƙasashen waje a madadin kwastomominsu, wanda kuma za su iya yin shi ta yanar gizo, wanda ba dole bane ba sai an bada ita dala kai tsaye. Sannan kuma duk wanda aka kama yana buƙatar dala ba tare da wata buƙata ta ƙasashen waje ba wanda ta zama ta dole ko ta wajibi, wannan kuma ya zo ya anshi kuɗin, ya anshi dala, to wannan ya kamata a hukunta shi. Sannan kuma bari in dawo mu kanmu 'yan Najeriya. Ya kamata mu yi kishin ci gaban ƙasarmu fiye da yanda muke son kanmu. Idan kashe wani tsari da yake cutar da tattalin arzikin ƙasa zai sa kai ka rasa wani kuɗaɗen shiga ko ka rasa wani kuɗi, to gwanda ka haƙura da ribar ka domin a ceto tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Idan aka ceto tattalin arziki ƙasa baki ɗaya, akwai ribar da kai ma za ka samu da wasu kuma damarmakin. Matakin da Babban Bankin Najeriya ya ɗauka na hana sai da dala ga dillalai ya yi kyau, saboda dama duk duniya a Najeriya ne kawai ake yin haka. Dama bai kamata a ce wai buƙatar dala ta 'yan ƙasa ba a ce wai sai an je an ciro kuɗi daga cikin asusun Babban Bankin Najeriya. Bai kamata a ce haka ba. Kamata ya a ce in akwai wata bukata na kuɗaɗen ƙasashen waje, ya kasance yanayin kasuwanci na ƙasa da ƙasa, wato da 'yan ƙasa da bankuna, ya kamata su iya biyar da wannan bukatan, ba wai sai an je an ciro a babban asusun dala na ƙasa ba. Yin haka, a ciro kuɗi daga asusun Babban Bankin Najeriya na dala domin a biya buƙatar na yau da gobe na 'yan kasuwa, wannan yana ƙara durƙusa da darajar wannan ƙasa da tattalin arzikinta da kuma kuɗin wannan ƙasa. Duk ƙasar da ta fi shigowa da kaya.
fiye da yadda take fitar da su, to dole ne tattalin arzikin ƙasar ya sangarta kuma darajar kuɗin ƙasar ya yi ƙasa. A wata 3 kawai da suka gabata, Najeriya mun shigo da kayayyaki da ƙasashen waje wanda adadin su ya kai naira tiriliyan 7, wanda idan ka kwatanta shi da kayan da muka fitar, wanda ba za a sa man fetur da muke fitarwa ba, kayan da muka fitar da su kawai adadin shi naira tiriliyan 1 ne kawai, wanda kaga idan kwatanta shi da kayan da muka shigo da su, kayan da muka shigo da su daga ƙasashen waje ya linka kayan da muka fitar da su daga Najeriya da kashi 600 bisa 100. To idan ƙasar da ke haka, ba dole kuɗin ƙasar ta ya lalace ba? A wani hoto da wani ya sa a shafukan sada zumunta, ya nuna cewa jirage, manya-manyan jirage suna shigowa da kaya zuwa Najeriya, wanda akalla duk rana jirgi guda 13 suna shigowa Najeriya su aje kaya, amma in da su koma, su koma ba komi a ciki. Wanda wataran saboda shi jirgi na son nauyi, a wataran ma sai an cika jirgin da buhuna na ƙasa domin jirgin ya samu balance ɗin da zai tashi ya bar Najeriya. To kun gani, wannan shine babban gibi. Jirgi ya zo ya aje kaya, kamata in zai koma ya ɗauki kaya ya fitar da shi, ko kuma ya ɗauki kaya ya tafi da shi wani ƙasa, amma sai a kawo kaya Najeriya kuma sai a tafi babu komai a cikin jirgin. Haka ma jiragen ruwa. Jiragen ruwa nawa ne suke shigowa Najeriya duk rana? Idan suka shigo suka aje kaya, sai su tafi kuma babu komai a cikinsu. Kamata ya yi a ce duk jirgin da ya zo ya aje kaya, a cika shi da kaya ya tafi da shi, abin da ya shigo kuma a samu abin da za a tafi da shi. Ya kamata a kawo wani shirin da zai canza wannan, ta yadda za mu duba mu ga wani kayayyaki ne suke ci mana kuɗi wurin shigowa da su, ta yadda za mu assasa samar da su a cikin gida, ta yadda za mu daina shigowa da su. Ya kamata a samar da wani tsarin da zai sa samar da abubuwa a gida zai zama mai araha, ta yadda kuma za a fitar da su shi ma zai zama cikin sauƙi. Duk da cewa gwamnati ta yafe haraji ga duk wanda kasuwancin shi bai kai girman naira miliyan 20 ba, amma har yanzu wannan bai sa kasuwanci ya haɓaka ba, sai ma kasuwanci ƙara tsada yake yi saboda gwamnati ta gaza tsare darajar naira. Ko da ko baka biya kuɗin haraji ba, amma dala ta sa kasuwancinka ya zama mai tsada, kaga an yi ba a yi ba kenan. Wato ya kamata mu fahimci cewa idan kuɗaɗe ba sa cikin tsarin bankuna, to ya zama kamar wani abu ne na yoyo, abinda Bature yake ce ma leakages. Duk mai dala a hannunsa ko wasu kuɗaɗe, ya kamata ya kai su a cikin banki ya aje. Irin wannan aje ne kawai ta kawo sa hannun jari, amma aje kuɗi a gida ko a ofis, wannan babban asara ne, saboda suna aje ne kawai, ba a samar da wani abu da su. Aje kuɗi a banki yana kawo sa hannun jari. Idan sa hannun jari ya bunƙasa, to shigowa da abubuwa zai ragu, saboda muna da abubuwan da muke buƙata a cikin gida. Na ji daɗi da aka kawo wannan tsari na e-naira, zai rage mutane bukatan su su riƙe kuɗi a hannunsu, zai rage irin wannan asara. 'Yan Najeriya, ya kamata mu fara girmama da sayan kayayyakin cikin gida. A daina zuwa Dubai da London da America sayan kayayyaki, a riƙe na gida, a yi haƙuri da na gida. Idan ana sayan kayayyaki daga masu samar da shi a cikin gida Najeriya, shi ta haka ne kawai za su haɓaka. Yawan zuwa ƙasashen waje domin kiwon lafiya da karatu yana ƙara sa durƙushewar darajar kuɗin gida. Saboda haka ya kamata a gina wata katafariyar asibiti wanda take da duk abubuwan da asibitocin ƙasashen waje suke da shi, ta yadda ba sai mun fita ƙasashen waje ba domin kiwon lafiya. Gwamnati ya kamata ta daina ba da scholarship na wucin gadi ga wasu kwasa-kwasan da ba na dole ba ne ba, saboda yawan kuɗin da gwamnati ke kashewa wurin biyan wa'annan scholarship ɗin za ya isa a ce a assasa wata katafariyar makaranta a gida a Najeriya ko a kowane ɓangaren Najeriya, ta yadda mutane ba sai sun fita ƙasashen waje ba sun yi karatu, za su yi tsayawa a gida su samu ingancin ilimi kamar wanda ake samarwa a ƙasashen waje. Amma wannan na wucin gadi yana daga baya sai aka ƙara buɗewa kuma a ringa tura mutane ƙasashen waje domin su samu horo da wayewa irin na ƙasashen waje, amma dan samu dan tsagaitawa tawa na dan wucin gadi domin aje wannan kuɗaɗen, ta yadda za a rage yawan kashe kuɗaɗen ƙasashen waje a asusun kuɗaɗen ƙasashen waje, ta yadda kuma za a amfani da wannan ajiyar a gina makarantu a gida, yadda wasu ma shigo Najeriya su yi karatu. Wasu suna buƙatar dala ne, kamar yadda na ce, saboda sauƙin riƙewa ko tafiya da su. To domin a biya wannan buƙatar, me zai hana a kawo wata naira, wata takarda wadda ta kai darajar naira 20,000, wato a takarda ɗaya, ta yadda za ka iya ɗaukar naira masu yawa ba tare da wani ya san kana ɗauke da su ba? Amma wannan zai sa kuwa a dinga ɓoye naira a gidaje maimakon a kai su banki saboda sauƙin aje su. Sai dai kuma za a iya ɗaukar matakin hana hakan. Ya kamata a yi dokar da ta hukunta amfani da dala ta hanyar da bata dace ba. Duk wanda aka kama yana liƙe da dala ko ciniki da dala.
Ko ajiyar kuɗi a dala da ya kai wani adadi, ya kamata a kai shi gidan yari, saboda ba da gudunmuwa wurin kashe naira kamar ba da gudunmuwa ne wurin kashe mutum. Domin warware haihawan farashin kayayyaki, ya kamata mu fara samar da manya-manyan abubuwan da muke shigowa da su a cikin gida Najeriya. Maimakon mu ciyo bashi da ƙasashen waje, kamata ya yi mu shigo da masana'antu da fasaha, mu ringa kawo kamfanoni suna samar da abubuwa a cikin gida Najeriya, kuma suna koya ma 'yan kasuwanmu, suna koya ma 'yan ƙasa Najeriya wa'annan dabarun, ta yadda mu ma za mu koya mu ringa samar da su a cikin gida, ba sai mun je mun so daga wurin su ba. Saboda haka ya kamata mu rage cin bashi. Maimakon bashi, mu ringa shigowa da basira da fasaha ta yadda za mu yi amfani da shi wurin ci gaban mu, saboda shi cin bashi yana da illa sosai, musamman ma a nan gaba. To abin da ya fi dacewa shine duk ƙasar da ko bankin da yake so ya ba mu bashi, maimakon bashin su ba mu fasaha ko kuma su zo su kafa masana'antu a Najeriya, ta yadda su ƙara ma tattalin arzikin mu daraja, kuma mu rage shigowa da kayayyaki da ƙasashen waje. Yawan bashi yana ƙara rage darajar naira da kurar masu sa hannun jari a gida Najeriya, wanda kuma yake ƙara haihawan farashin kayayyaki. Saboda haka a daina cin bashi. Idan aka yi haka, duk masu tsoron aje naira domin tsoron kada su yi asarar darajar ta ba za su damu ba, saboda hakan zai magance haihawan farashin kayayyaki. Ya kamata 'yan Najeriya su ma su yi nasu ɓangaren, su ɗauki alhakin kare naira, kuma a ƙara wayar da mutane kai su san illar fifita kuɗaɗen ƙasashen waje. Ina so mu ci gaba muhawara akan hanyoyin da za mu bi domin fita daga cikin wannan matsala ta haihawan farashin kayayyaki da kuma fifita kuɗaɗen ƙasashen waje da kuma faɗuwar naira. Kuma zan so na ji naku ra'ayi. Kuma bayan wannan matsalar, ina so ku ba da shawara akan matsalar da kuma kuke so mu ƙara ɗaukowa wanda ta shafi tattalin arziki, wanda kuke so mu tattauna a kanta a cikin wannan shirin. Na gode, mu haɗu a comment section domin mu ci gaba da muhawara. Sai an jima.